Misbah, Episode 39, Episode na 39. Dini ras ya ji gabansa ya buga, amma sai ta maza ya kau da kai ya ce, "E, ta ce za ta yi ƙoƙarin fara makaranta, in Allah ya ba ta miji sai ta yi aure." Sam amsar bata gamsar da ita ba, amma kasancewar maganar daga bakin mijinta ta fito, wanda ta yadda komai rashin daɗinta Dini na rufe ido ya faɗa mata, sai dai sam zuciyarta bata samu natsuwa ba. To wai me ya sami Dini? Me ya ruɗe shi? Tamkar ya san me ke yawo a zuciyarta ya juyo suka kalli juna, ya lura tana masa kallon tambaya. Ya janye hannunta ya haɗa da nashi tare da mannata a jikinsa kamar yadda suka saba idan za su yi wata magana mai muhimmanci. Ya ce, "Misbata, ina son ki sosai, so na gaskiya, ban taɓa haɗa son ki ba da na wata ‘ya mace. Tun lokacin da na san ki na fahimci ina son ki, ban ƙara jin son wata ‘ya mace ba sai ki, ban taɓa tunanin haɗa ki da wata mace ba, kuma ni Dini ba ni da wani ra'ayi na ƙara aure, wannan ra'ayina ne, sannan son da nake maki ba zai taɓa barin na yi adalci tsakaninki da wata ba. Allah da kanshi cikin Suratul Nisa'i ya ce, idan kun san ba za ku iya adalci tsakanin matanku ba, to ku zauna da mace ɗaya shi ya fi alheri. To ina da tabbas ɗin yin rashin adalci tsakaninki da kowace irin mace, don haka maganar sake aure ma ba ta taso ba. Nan ya shiga jaddada mata irin ƙaunar da yake mata saboda tsananin shakuwar da ke tsakanin Musba da Dini ba macen da za ta iya jurewa wannan. Bahijja dai ta san tabbas da wata magana a ƙasa. Nan ta yi saurin ɗago kai ta kalle shi ta ce, "Dini, to me ya kawo wannan maganar? Akwai matsala ne?" Sai ya kalle ta ya ce, "Ba ni da damar bayyana sirrin zuciyata sai da matsala, ko hakan laifi ne?" Kafin ma ta bashi amsa sai ya janye daga jikinta tare da juya mata baya. Ta bi shi da kallo ba tare ta ce mishi ƙala ba saboda sanin halinsa. Ya hau dokin zuciya sai kuma ya sauko, sai dai wannan ya tabbatar mata cewar tabbas akwai wani abu a ƙasa, akwai abin da yake ɓoye mata. Hakan nan ta ji nata ran na ɓaci, don haka ita ma sai ta kwanta ta juya masa baya. Hakan suka kwana a wannan ranar saɓanin da. To a ɗaya ɓangaren tun daga ranar Farida ta sa Dina a gaba da maganar lalle sai ya aure ta tare da tuno masa soyayyarsu ta baya da irin tsananin son da yake mata, to hakan yasa ya rage zuwa Kaduna, hakan yasa ita ma ta canza salo ta hanyar tura masa saƙonnin waya text, wanda hakan shi ya fi ɗaga masa hankali fiye da komai, wanda tabbas duk ranar da Bahijja ta gani a wayarsa to daga ranar babu sauran zaman lafiya tsakaninsu, kuma zargi ba zai taɓa ƙarewa a tsakaninsu ba. Hakan yasa ya canza layin da ba kowa ne ya san da shi ba sai Bahijja. Duk lokacin da yake wani aiki mai muhimmanci sai ya cire ɗaya layin ya sa wannan ɗayan. Wannan fa ba ƙaramin ƙuntata ran Farida ya yi ba, wanda ita dai ta ɗora ɗamarar auren tsohon masoyinta da soyayyar sake a zazzalata a kullum. Son Dini ƙaruwa yake a zuciyarta yayin da kishin Bahijja kamar zai kashe ta. Tabbas da yadda za ta yi da ta raba Dini da Bahijja, wanda bata taɓa sanin cewa Bahijja ita ce Misba ba, don kuwa wannan sirrin daga Dini sai ita suka sani. Dini bai ɓata lokaci ba ya gama abin da ya kawo shi Kaduna, ya tattara suka koma Legas ba shiri, yayin da ya ce wa mahaifinsu ya kamata Lukman ma wato ƙaninsa a sa shi ya fara koyon aiki in suna hutu, tunda ya kusa kammala jami'a, in ya gama kawai sai ya ci gaba da aiki. To tafiyar su Dini ta fi komai ciwo gurin Farida, sai dai hakan bai sa ta haƙura ba. Ta sha alwashin duk yadda Dini ke gudunta sai ta janyo shi ta dawo da shi rayuwarta. Ita tana da tabbacin da ƙaunarta a zuciyar Dini. To, mama na zaune a falo Farida ta fito ta same ta. Bayan ta zauna ta dube ta cikin fara'a ta ce, "Yauwa mama, dama ina son mu yi wata magana da ki." Nan da nan maman ta mai da hankalinta gare ta ta ce, "To Farida, ina jin ki, wace magana ce?" Sun koyar da kanta ta yi ta ce, "Dama maganan makaranta ce da muka yi kwanaki can da Dini.
Na yanke shawarar zan koma karatu. Na ga yanzu ana sayar da JAMB form, na saya har na cike, sai dai a Lagos nake son zuwa, can na yi, in na dace ma su bani kwas ɗin da na nema, wato accounting. A can jami'ar Lagos na nema saboda ina da buƙatar canjin wuri. Sannan yara suna cewa za su gidan Uncle Dino hutu. Ina ganin idan kun amince sai mu tafi hutun da su, sai na rubuta JAMB ɗina kafin hutun ya ƙare. Mama ta yi dariya ta ce, amma kuwa na ji daɗin wannan shawara da kika yanke. Tabbas kina buƙatar canjin wuri da yanayi. Ai can Legas ma gida ne, sai inda kika zaɓa. In can gidanmu ne sai a yi wa masu aiki waya su gyara, in kuma gidan su Dinin ne duk ɗaya ne. Nan ta ji an sosa mata inda yake mata ƙaiƙayi, ta ce, ina ga gara gurin su Bahijja, can ai ba za mu ji daɗin zama mu kaɗai ba. Haka ne, in ji mama. Sannan ta ci gaba da cewa, to, sai ku sa rana ku shirya ku tafi, zan yi magana da baban naku, zan faɗa masa. To mama, na gode, Allah ya ƙara girma da lafiya. A babu komai Farida, mu ai farin ciki da walwalaki muke so. To wani yammaci Dini ya taso daga gidan gonarsa, zuciyarsa cike da walwala da nishaɗi, yadda kajinsa suka ƙara haɓaka, duk injinan da ya yi oda daga ƙasar Italiya an kafa masa su, ya samu sauƙi sosai, hakan nan kajinsa sun samu walwala da ƙarin lafiya, wanda hakan ya ba su damar saka ƙwayaye fiye da na da. Hakan nan yana samun nasara sosai ta fannin nomansa da shuke-shukensa da sauran dabbobinsa. Wannan ya sanya nishaɗi da farin ciki a ransa. Ba wanda yake buƙatar gani a irin wannan lokacin sai Bahijja. Hakan nan ya dinga jin ɗokin ya ganta ya faɗa mata irin nasarar da ya samu, saboda ta taka muhimmiyar rawa sosai tare da ba shi goyon baya don ganin ya cimma muradinsa. Haka kuma muradinsu ne duka su ga an kammala saka mashin-mashin ɗin cikin nasara. Don haka kai tsaye wuce asibitinta inda yake da tabbacin zai same ta. Hakan kuwa aka yi, ya same ta a cikin marasa lafiya tana ta fama da su kamar yadda ta saba, tana cikin farin ciki. Tabbas aikin tana sanya ta nishaɗi. A duk lokacin da Bahijja ke cikin marasa lafiyanta, wani annuri na musamman yake gani a tare da ita. Sai kuma in ta faɗa duniyar rubutu, wani lokaci yakan yi kishi da hakan, sai dai ya san matsayinsa da muhimmancinsa a rayuwar Bahijja ya wuce haka. Har da hannayensa yi ya tsaya yana kallonta yana murmushi tare da jin son tana ratsa jijiyoyinsa. Ina alfahari da ke Bahijja, duk namiji da ya ajiye mace irin ki to tabbas ya san ya ajiye mace. Na gode wa Allah da ya bani ke, ya mallaka min ke a rayuwata, mace mai hikima da tarin ilimi, ga kyau, ga tsari, ga addini, macen da ta san kanta, mace mai manufa. Kamar da wasa ta ɗago kai suka haɗa ido, ta sakar masa wani sassanyen murmushi mai ratsa zuciya, ta ji son shi na suka ta, yi matuƙar haska ta, ta gaya mata wani irin kyau na musamman, yanayinsa ya nuna yana cikin farin ciki da nishaɗi. A duk lokacin da Dini yake guri ba ta ji da ganin kowa sai shi, hakan nan ba ta iya yin komai sai hidimarsa da tsananin son kasancewa tare da shi. Hakan yana sa ta tsananin farin ciki tare da ba ta wani irin jin daɗi. Ai kuwa ba ta ɓata lokaci ba ta nufe shi da wani nishaɗi da farin ciki. Su dai jama'a asibitin sun saba ganin haka, sai dai tabbas na yau ya bambanta da na kullum. Nan ya ja hannunta suka bar wurin suka nufi mota. Bahijja ta kasa haƙuri sai da ta tambaye shi, wai Dini, menene haka ya sa ka tsananin farin ciki? Yau na lura nishaɗinka na daban ne. Na ya nemi wuri mai kyau ya yi fakin, ya kalle ta sosai ya ce, albishirinki. Cikin ɗoki ta amsa da cewar, goro fari tas sai wanda ka zaɓa mu. Yau dai muradina ya cika, an gama min aikina na gidan kajina, duk mashin-mashin ɗin da na yi oda an saka su, yau ɗin nan suka fara aiki, na gwada su da hannu nake sarrafa su, komai ya min yadda nake so. Wannan shine muradina na zahiri. A yanzu ban da wata sauran matsala a rayuwar nan, ina tare da iyalina, Ina farin ciki kasuwanci na halal ne da nake taimakon ɗimbin al'umma da shi. Ina jin daɗin zama da iyayena, suna sanya min albarka. Ina tare da macen da nake matuƙar so, macen da tafi kowa ƙima da daraja a rayuwata. To Bahijja, me ya fi wannan farin ciki a rayuwa? Sai fatan gamawa da duniya lafiya da fatan samun zuriya ɗayi ba.